من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 17 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi azummanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Har yau dai muna cikin aya ta 168 a Suratul Bakara, inda muke bayani akan zambiyoyin shedan. Aya ce da ke buƙatar a tsawaita bayani, wanda komai tsayin bayanin ba illa matuƙar dai mutane sun fahimta, kuma matuƙar an fitar da karantar wadda ke cikin wannan ayar. Jiya mun tuke bayani ne akan yadda Iblis ya so ya yi wasa da Imamu Ahmad. Yana ƙoƙarin nuna ma Imamu Ahmad cewa ai ya kai shi babban mutum ne, kuma wa iya buwaye shi. Shi kuma Imamu Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki Ya fahimtar da shi sharrin Iblis, wanda ya nuna ashe Iblis har bisa gadonka na mutuwa ba zai barka ba, zai bi ka sai ya yi ta ƙoƙari, iya matuƙar ƙoƙari na ga cewa ya halakar da kai. Wanda wannan alƙawali ne ya ɗaukan ma Allah cewa sai ya halakar da mutane ga baki ɗaya. To kaga idan bai samu afkaka zuwa ga kaba'ira ba, zai yi ƙoƙari ya shagaltar da kai da abubuwa waɗanda suke mubahat, ga abubuwa waɗanda suke mustahabbai, sunnoni mustahabbai, sai ya shagaltar da kai gabarinsu, sai ka koma kai ta yin mubahat. Misali, idan dare ya yi, sai Iblis ya shagaltar da kai ka kwanta kai ta bacci, alhalin ga ƙiyamun laili, ga karatun ƙur'ani da askar a cikin dare, ga falaloli waɗanda suke sauka a cikin dare. Akwai sa'a musamman wadda Allah ke saukowa zuwa saman farko, yana kiran mutane, ina mai buƙata, wa ke roƙo a karɓa mishi, wa ke da buƙata a biya mishi. Kaga wannan kana nan kana mu ba abin da yake mu ba halal kenan ko kana nan kana bacci, kaga za ka rasa wannan falalar. Haka ma a cikin daren lokaci ne da salihan bayi ba su rantsawa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To lokacin da suke ta ƙoƙari su ga cewa sun cika akawun ɗinsu na lahira, sau aikata ayyuka na gari masu yawa, sun miƙe, sun yi sallah, sun samu ladaddaki, kai kuma kana nan kana ta bacci. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihina qablakum. Yace ina horonku da qiyamul laili, domin yin qiyamul laili al'ada ce ta salihan bayi waɗanda suka shuɗe gabaninku. To kaga Iblis zai shagaltar da kai, ya hana ma aikata aiki wanda yake abdal. Ko kuma ka samu kuɗi, sai Iblis ya sa ka je ka so nama ka tule gabanka ka ci, ko kun ga halal ne. Ya sa ka yi ɗinkuna tsadaddu ka sa, kun ga halal ne. Ya sa ka gina ƙaton gida ka shiga, kun ga halal ne ko? Ya sa ka kai ta abubuwa waɗanda suke halal. Alhalin ɗayan gefe ana ca ana man zallazi ya kuridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Ga inda sunna mustahabbiya take, ka ciyar Allah ya lillinka maka. Sai Iblis ya kawar da kai daga wannan gefen. Kaga inda bai sa ka aikata shirka ko bid'a ko kabira ba ko wata sagira ba, kaga a nan ya yi ƙoƙari ya taushe ka, ya hana maka samun falalar da ke cikin sadaka ko? Wanda irin wannan sadakar a gobe kiyama tana hura hushin Allah. Sa'annan a cikin kabari tana sanyaya kabarin ɗan adam. Sa'annan irin wannan sadakar al'ada ce ta mutane na gari. A duk lokacin da aka ce a ciyar, kare kaina suke yi, wa zai fi wani ciyarwa, wa zai fi wani bayarwa, ko yaushe ƙoƙarinsu su ga cewa sun ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah. Yana nan ya kwashi iyali ne za su je yawon buɗe ido, amma kuma ga makwabtan shi suna cikin yunwa, ga 'yan uwan shi suna cikin yunwa. Duka wannan aiki ne na Iblis. Ko ya ɗebi maƙudan kuɗi ya je wani abu da su wanda abin bai da wani dogon amfani. Alhalin ga addinin musulunci, masallacin unguwarsu yana ruwa, ana so a gyara masallaci ba yanda za a yi. Ba mamaki kila irin wannan masallacin namu, wanda lokacin tafsir idan ka kasa kashi 30, kashi 29 suna waje, kashi 1 ne ke cikin masallaci ko? Masallaci ya kunkunta. Sa'an nan ga zafi, abubuwan da ya kamata a ce akwai babu su.
Maimakon ya saye duka filayen da suke kewayen wannan gurin, ya bugi ya ƙara masallacin, al'ummar Annabi su shiga Masjidu Ali ibn Abi Talib su saurari tafsiri, sai a nuna mishi ga wata mota can ta miliyan 40 ko miliyan 80 ko, sai ga cewa hankali ne ya fi ya karkatu zuwa ga can. To duka yana daga cikin hanyoyin da Iblis ke bi ya batar da mutane, ya hana musu aikata ayyuka na alkhairi, ya hana musu aikata abin da ya kamata a ce sun aikata, har a cimma lokacin da mutuwa za ta zo maka, akawun ɗinka na lahira babu komai ciki. Ko da kaka lalaba akawun ɗinka na lahira, sai ka tarar da cewa babu komai ciki. Bashin da ake bin kama ya fi abin da ka tara. Zunuban da ka tara a duniya sun fi ladar da ka nema ma kanka. Wannan duka yana daga cikin hanyoyin da Iblis ke bi. Sa'an hanya ta shidda, yana shagaltar da mutum ga aikata aiki wanda yake mafdul. Ga abdal, sai sa kaka kuma kai mafdul. Abin da ya fi ka aikata, sai ya sa ka aikata abin da ba shi ne ya fi ba. Da yawa akan samu irin wannan. Muna da misalansu, amma ba daɗin faɗi, domin da ka cafko wani zai ji cewa da shi kake, ko in ka cafko na wannan ya ji cewa da shi kake. To amma muna da misalai ga sunan, ko ga aiki na taimakon addini, taimakon masallaci, taimakon menene, taimakon menene, za ka ga sunan, ga abin da ake nema ga addinin Musulunci, amma kuma ga abin da yake kawowa. Bari in baku misalin da ba zai taɓa kowa ba. Kai ne kake da marar lafiya kwance a asibiti, sai ka samo gizna, kai mai babbar riga ta sha aiki, ka samo mai turare mai kyau, ka kashe 200,000 tsakanin turare da takalma da hula da giznan da kuma ɗinkin, sai ka ɗauka ka kai mishi. Yana nan an samu oxygen. 70,000 ake nema a mai operation, amma kuma ga abin da ka yi mishi. Shi wannan yayi? Kun ga wannan bai yi ba. To da yawa Iblis, kana son ka aikata aiki alkhairi, amma sai sa ka yi irin haka. Ko mafi yawa an fi ma addini irin haka. Wallahi da yawa an fi ma addini irin haka. Kaga cikin alkhairin ma, tunda ya kasa ya hana ka alkhairi, to zai sa ka yi alkhairin ba yanda yake da amfani ba. To duka yana daga cikin aibuba na Iblis. Na bakwai, idan bai samu wannan damar ba, to zai yi ƙoƙari ya sallaɗar da rundunar shi su zo su shafe ka da wata cuta. Za su yi haƙonka lokacin da kake shiga ban ɗaki, su taɓa hankalinka. Ko akwai yaro wanda ya tashi daga gidansu, kawai ya tashi cikin dare ya shiga ban ɗaki ya yi fitsari, ko da ya waiwayo bai da idanu, ya makabce. Kuma yaro ƙarami ɗan shekara 10 sha wani abu, wuraren shekaru 18. Aka ɗauko shi aka zo min da shi da mahaifin shi da komai. Gashi suna bani labarin yadda abin ya faru. Mata kuma sai a shuri mahaifanta, mahaifan ta riƙa yoyon jini, sai a wayi gari tana jinin istihaza, jini ya riƙa zubo mata bai ɗaukewa. Wanda malamai sun yi cika littattafai da bayani game da wannan jinin ko? Sannan Annabi ya ce wannan jinin wani shuri ne, rakadatun mina shaitan, wani shuri ne daga shaitan. Iblis ne ke shurin mahaifa, ko 'ya'yan Iblis su shuri mahaifan mace, ko a shafi ɗan adam da wata cuta wadda zai je a ta magani, a ta biɗan likitoci, amma magani babu shi.
A ta wahala, a shiga can a fitina, amma ko ba a samu maganin ba. Duka dai yana cikin takaici na cewa bawan Allah dai ya kuɓuta, Iblis ya kasa samun nasara a kai ne. Don haka yana nan ya kafa turaku ko'ina. Idan ka tsallake wannan tarkon, ga wancan. Idan ka tsallake wancan kuma, ga wani gaban shi. Idan ka tsallake wannan, kai in ka tsallake ga baki ɗaya, in ta kama a shafe ka da wata cuta ma, sai a shafe ka. So waɗannan suna daga cikin hanyoyin da Iblis yake bi yana ɓatar da bayi. To a koyaushe idan na kawo irin wannan gabar, ne ka ambaci wata hanya wadda ba mamaki su Ibn al-Qayyim ba su yi lokaci da wannan hanyar ba, ba su rayu lokacin da akwai irin wannan matsalan ba. Su sun rayu sun wuce, wasu su shekaru 600, 700 da suka wuce. Don haka wasu abubuwa da muka gani a yau su ba su gansu ba. To wannan ko ba wani abu ba ne face hanya ta Yahudanci wadda Iblis yake zargi 'yan Adam da ita a yau. Kusan musulmi tarko mafi saurin kamawa daga cikin turakai Iblis babu kamar tarko na Yahudanci, wanda yau Yahudancin ya ratsa gidan kowa, babu inda bai shiga ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi muna kashedi ga wannan Yahudancin a cikin littafin shi mafi tsalki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi muna kashedi, ya ce wata fitina ce wadda ake kira fitinatud duhaima, wadda wannan fitinar za ta ratsa gidan kowa, babu wani gida wanda za ta bari face ta shiga cikin wannan gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko babu wani mutum wanda zai tsallake wannan fitinar illa latamat, face wannan fitinar ta kai ga mare shi. Ya ce sunanta fitinatul duhaima. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu mai taka tsantsan da wannan fitinar, wadda babu shakka wannan fitinar ta duhaima fitina ce ta ƙarshen lokaci, fitina ce ta Yahudanci, fitina ce ta Dajjal da masu share fagen Dajjal daga cikin Yahudu, waɗanda yau muke fama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lissafin fitinoni, ya lissafa wacce, ya lissafa wannan, ya lissafa wacce, ya lissafa wannan. Yace summa fitinatu duhaima, ya ce sa'an nan sai fitina ta duhaima, la tad'u ahadan min hazihi al-umma illa latamathu latmatan. Yace babu wanda za ta bari cikin wannan al'ummar face shi ta mare shi mari. Kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, daga Abdullahi da Umar, hadisi na 6173. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 8441. Fitinatud duhaima, me ake nufi da babu wanda za ta bari sai ta mari shi? Ko da ka tsallake wannan fitinar, to yana da wahala matarka ta tsallake. In ma ta tsallake, ‘ya'yanka cikin maza ko mata sai tarkon ya kama wani. Sannan kana da yanne, kana da ƙanne, mata da maza ko? Yana da wahala sun kuɓuta ga baki ɗaya daga fitinatul duhaima. Sa'annan kana da iyaye maza da mata, tsakanin gwaggwanni da innoni, tsakanin ammomi da kuma kawunnai, kana da su, yana da wuya wani ya tsallake, a ce duka sun tsallake.
Dole sai ta kama wani. Idan ko ta kama naka, ai ta kama ka ko? Don haka ba ta ƙyale kowa, kuma gidan kowa sai ta shiga wannan fitinar, wadda wallahi ita ce fitinar da muke fama da ita yau. Ita ce fitinar da muke fama da ita yau, fitina ta Yahudanci, wadda yau kusan majority na musulmi sun aje karantarwar musulunci, sun aje ɗabi'u da rayuwa irin ta magabatanmu na farko, sun aje sunnoni daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun rungumi Yahudawa. Ba Yahude shi ke tsara maka yadda za ka tafiyar da rayuwarka, maimakon ya kasance tsarin rayuwarka kana ganin shi ne a kitabun lahi da kuma sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. A'a, yau rayuwarka tsarinta yadda ya kamata ta tafi, kana nan cikin Yahudanci, ga Yahudawa kake neman tsarinta. An yi maka fim wanda a wannan fim nan ne kake ɗaukan yadda ya kamata ka gudanar da rayuwarka. Haka ma an karantar da kai yadda ya kamata ka tafiyar da rayuwarka, ka aje littafin Allah, ka aje sunnar Annabi, ka ba su baya, ka aje su bayan bayanka. Yau Yahudancin shine ke burge ka. Don haka sa sutura irin na Yahudu, zamantakewar gidanka irin na Yahudawa, sa suturar iyalinka na Yahudu, tsarin yadda ake tafiyar da gidanka na Yahudu, dukkanin al'amarin rayuwarka irin na Yahudu ne kake ta ƙoƙarin kai kwaikwayo, su ne kake ta bi sau da ƙafa. Su ku wallahi su ne mafi tsananin ƙiyayyar mutane ga addinin Allah. La tajidanna ashaddan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda. Yace wallahi zaka samu mafi tsananin adawar mutane ga waɗanda suka yi imani. Mutanen da suka fi bayyanar da adawar su ga muminai al-yahuda su ne Yahudawa, wallazina ashraku, sa'annan da mushrikai. Zaka samu waɗanda suka fi kowa ƙiyayya da addinin Allah. Za ka samu waɗanda suka fi kowa ƙiyayya da muminai su ne al-yahuda, wato Yahudawa, wallazina ashraku, sa'annan na biyu su ne mushrikai. Ashe Yahuda su ne bisa kan takarda ko? Su ne na farko daga cikin masu ƙiyayya da addinin Allah. To yau su ne suke gudanar da rayuwar musulmi, kuma suna gudanar da rayuwar musulmi ne bisa ga wata ajanda da suke da ita na su ga sun rusa addinin musulunci, sun mai da addinin musulunci tarihi a doron ƙasa. Lamari ne wanda yake mai ban tsoro. Wallahi da ka san yadda suke ƙiyayya da addinin Allah, da abin ya tayar maka da hankali. Babu wani abu na addini, ka aje ƙasan Amerika, ka aje Ingila, a nan Najeriya muna nesa gare su, ko a jirgin sama tafiya ce mai nisa ko?
To ka shige ƙauye, babu wani ƙauye da wani ci gaba na addinin Musulunci zai zo face sai sun zauna can ƙasarsu sun yi mitin. Ya za a yi a ga cewa an ci baya, an lalata wannan ci gaba na addinin Musulunci wanda aka samu a ƙauye kaza cikin garin Sokoto. Kuma komai ƙanƙancin ƙauyen ba su renawa. Suna da securities waɗanda ke ɗaukan musu labarai dare da rana na me ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Ana kai musu labaran suna a'ajewa. Duk inda suka ji wani motsi na addinin Musulunci za su rugo da gudu su zo wannan gurin. Kuma dukkanin ƙoƙarinsu za su yi ƙoƙari su ga cewa sun hana wannan ci gaban. Za su yi amfani da musulmi tsakanin waɗanda suke da kujeru na gwamnati da waɗanda suke da rawunna da waɗanda suke da kaki da waɗanda suke iya faɗa aji, kai har malaman addini ma akwai waɗanda ake amfani da su domin faɗa da addinin Allah. Za a zaburar da su su miƙe. Ai daga cikinsu akwai waɗanda suke ta kuka. Na faifaye magana akan Yahudu. Da na taƙa na tafi ɗaya, biyu, uku, huɗu sai na yi magana akan Yahudu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu sai na yi magana akan Yahudu. Na ce ku faɗa mini wace jama'a ce Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani kamar yadda ya ambaci Yahudu wan Nasara. Kuma in daina ambaton Yahudun, ku faɗa mini shin mutane sun daina Yahudancin? Idan ba su daina ba, ba zan daina maimaitawa ba, zan yi ta maimaitawa. Ba a daina maimaita laifi ba, don haka zan ci gaba da maimaita wa'azi domin a gyara laifin. Na san wannan ya ja min samaki ga wasu daga cikin malamai, don shi ne suke ambatuna da zantutuka waɗanda suke ba daɗi. Ne ko nakan ambace su da zantutuka waɗanda suke masu daɗi. Innal a'ada qad bagaw alaina idza aradul fitnata abaina. Duk lokacin da suke nemi fitina ne kuma sai in ɗauki hanyar zaman lafiya. Na ce musu da in yi ambaci Yahudu da Nasara da in riƙa zage mutane, wanne ne ya fi? Ko kuma da ya riƙa kamfen, wanne ne ya fi? Na ce don haka ni idan ka ji ni za ka ji ina kamfen na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina kodawa, ina ɗaɗa su a Siddiqul Akbar, su Ali bin Abi Talib, su Umar Al-Faruq. Kuma a ɗayan gefe idan ka ji ina aibantawa, za ka ji ina aibanta waɗanda su ne ummul khaba'isin fitinar da duk ake fama da ita a wannan zamanin. Su ne al-Yahudu, su ne tushen dukkanin wata fitina, dukkanin wani tashin hankali da kashe-kashe da komai da ake yi a wannan zamanin su ne. Su ne alhaki na wannan abin, kuma su ne suka tsara shi, sun zauna sun lissafa, sun rubuta, sun kuma zartar, kuma su ne ke faɗa da addinin Musulunci a ko'ina faɗin duniya. Haka ma wannan ya sa ni rashin samun jituwa da da yawa daga cikin waɗanda suke ganin manya ne ga gari, domin su ba haka suke so ba. Na faifaye tona asiri da faɗin al'amura waɗanda suka shafi Yahudu. Na ce, insha Allahu, wannan ita ce rayuwa taron da kuka ji na daina, to kun yi gina kun turbuɗe ni. Kuma wannan lokacin ma an yi ginan an turbuɗe ni, ƙasar na ana saurare. Don haka na tafi amma ina nan. Za a kunna a ce kaset na marigayi ne, a saurara kuma a ji wannan bayanin dai.
Domin masu waɗannan bayanan sun karantu a cikin al'umma. Da yawa suna cewa hatsari ke ga wannan abin, ka daina. Waɗannan mutanen suna da matuƙa hatsarin gaske, suna da hanyoyi da suke iya bi su halaka wanda ke ƙoƙarin zaƙula asiransu. Na ce to wanda ba su halaka ba zai tabbatu a doron ƙasa ne? Ina Abubakar As-Siddiqul Akbar ya koma zuwa ga Allah. Ina Umar Al-Faruq ya koma zuwa ga Allah. Ina Usman bin Affan ya koma ma Allah. Ina Ali bin Abi Talib ya koma ga Allah. Ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma ga Allah. To ni awa? Don haka in an kashe ni ma ai ba ni aka fara kashewa ba ko? Akwai annabawan da suka kashe gabanin su kashe ni. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ashe ma jama'ar annabawa suka kashe, tunda Allah madaukakin sarki cewa yayi wa yaqtuluna al-anbiya, wani gurin wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq, suna kashe annabawa. Annabiyin jam'i ne wanda akalla sai sun kai uku. Sa'annan ina Umar al-Faruq, kashe shi aka yi ko? Ina Usman bin Affan, kashe shi aka yi. Ina Ali bin Abi Talib, kashe shi aka yi. Ina Al-Hasan bin Ali, kashe shi aka yi. Ashe in na bi tafarkin waɗannan na yi hasara? Umar al-Faruq ma roƙo yake yi, yace Allahumma rzuqni shahadatan fi baladi rasulika, ya Allah ka azurta ni da yin shahada cikin garin manzonka. Don haka ni masu ganin ka daina ambaton waɗannan mutanen, to ai ni ma so nake Allah ya azurce ni shahadar da su za su kashe ni mu tashi yinin kiyama in shiga cikin taron waɗanda suka kashe daga cikin annabawa da salihan bayi. Kun ga bayan hasara ba. Sa'annan rubuce-rubuce yanzu aka fara. Al'amuran da suka ɗaure mu da kai, ina ne ina rubuce-rubuce, menene dalilinsu kuma ya aka yi suka samu wannan kisan kai na banditiri da kuke gani. Ku jira zuwa baɗi, littafi zai fito. Yaran samari da ake ba ƙwayoyi suna sha, na kusan gama rubutu a kai. Su wane ne ke ba su ƙwayoyin cirutoci da kuke gana ana ta fama da su? Su wane ne ke ƙirƙiro su? Su HIV da kuke gani, su Ebola da makamantansu, su wane ne suke ƙirƙiro su? Littafi na nan ya kusa fitowa shi ma. Sa'annan ga babban asirinsu, abin da ya shafe su ga baki ɗaya, na rubuta littafi a kai, wanda part 1 da part 2 ne. Part 1 kawai peji wajen 400 ne, wanda muke ta kara kai nan mu buga. Wani da muka yi waya da shi yake cewa wannan littafin ya mini alƙawalin cewa ba za a taɓa buga shi ba, saboda ni dai ban bi manyan gari ba, su a Siddiƙul Akbar nabi. Na ce to Allah ya kashe ni ina biyan su a Siddiƙul Akbar. Sa'an nan na biyu, duka magoya bayan da nake gani kaman ga gari ko ina ana goyon, nace haka ne, ko ina a faɗin jihar Sokoto mutane na ne. To ya ce mutanen banza ne, ba su iya komi, mutum guda ya fi su. Na ce insha Allahu ku wannan kaman saƙo ne kai bisa kunnuwansu za su ji, Kuma za su baka, za ka yi kunya, domin za su gwada maka akwai jikokin su a Siddiqul Akbar. Za su ɗauki nauyin shi, kuma bisa ga standard inda masana suka ba da shawara, ko miliyan nawa zai ci, za su ɗauki nauyi. Za mu ci gaba da tura musu cewa kowa ya yi tsaye a nuna ma mutane cewa talakawa ma suna iya su taru su yi, ba dole sai wani babba ya sa hannu ba. Talakawan ma suna iya taruwa su yi, kuma ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mimbari yake takawa ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Wani ma sa'in da bino yake kawowa ya zube gaban manzon Allah, shi kadai ya mallaka a duniya. Kuma a haka a ji a yi jihadi, kuma a ci nasara, a yaƙi kafurai, a ci nasara a kansu. Don haka waɗannan Yahudawan dai a taƙaice yanzu ne aka fara. Mutane ne waɗanda ba su son addinin Allah, suna faɗa da musulmi ta kowace hanya, suna faɗa da shari'ar Allah ta kowace hanya, abinda ba zan kasa tunatar da al'umma shi ba. Kuma dole ne a riƙa karantar da al'umma abin da ya shafi su. Sukan zo ma mutane da fitina ta rudu na duniya, su juya ƙwaƙwalen mutane da tunanin mutane daga abinda magabatanmu suka rayu a kai. Magabatanmu sun rayu suna kallon ma inda lahi khairun, lahira suke nema ba duniya ba. Irin su Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi, lokacin da sahabban ko in ce ɗaliban wannan ba sahabin Salmanu ibn al-Islam al-Farisi suka zo bisa gadon shi, suka tarar da shi kwanci a bisa gado na mutuwa, yana taraki. Suka ce, ya Salman, ya ce kana taraki, kana taraki haka, ga ka cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai kamata kai nuna irin wannan rakin ba. Sai Salmanu ya ce, wallahi ba ina raki ne don ina gudun mutuwa ba, ina raki ne saboda ni ina tunanin mun aje karantar wadda Annabi ya yi muna. Annabi ya ce kada ɗayanmu ya bar komai, ya tara komai a duniya face guzuri na matahi, ɗan guzuri wanda matafiyi ke ɗan haɗawa haka na abinci da 'yan ruwa ga ƙoƙo haka. Ya ce kada mu wuce tara abin da ya wuce haka. Ya ce gashi ko mun tara duniya. Suka ce, ya Salmanu, ka yi haƙuri. Wannan fa dattijon musulunci kenan, a musulunci babu ware shi cikin musulunci. Hatu wanda ya cika shekara 350 duniya aka wanke mishi budurwa da ya cika shekara 350. In duniya ne ya fi ka ganin duniyar. Da muna da Salmanu wannan lokacin da zai baka labarin ɗan Fodiyo, ga yadda ɗan Fodiyo yake, da zai faɗa maka duk yaƙin da aka yi da shi aka yi, kuma yana nan daren daƙin ya fi ka ƙarfi. To amma Salmanu ibn al-Islam al-Farisi abin ban tsoro, kukan nan da yake ta yi ana ta lallashin shi, ko da aka je gidan shi aka tattarkata, sai aka ga da kwannan gidan shi da suturan da yake sanye da ita, da suturan da ya aje, da duk wani abu da ya mallaka duniya wanda ake iya gado, an haɗa shi dirhami 20 ne. Kamar ka ce ka samu 'yan naira 100-100 guda 20 haka, ko a ce ma misali a ce naira 20,000 su ne ya bari, su ne yake tema wannan kukan.
Yayi ne yana kuka, ya kwan yana kuka, bai da lafiya, idanuwa sun kumbure, yana ganin ya zai haɗu da Allah ya ma Allah bayanin waɗannan kuɗin. Wanda annabi ya ce aljanna tana can tana kuka, Salmanu ya yi sauri ya mutu domin a sa shi cikinta. Ji take bata kammalu ba, bata cika ba in Salmanu bai shige ta ba. Amma kuma kuka yake yi, ya bar 20,000. Ba fa cash ba haka ma, a'a, za a sayar da ƙadarorin shiga baki ɗaya sannan su kai 20,000. Duk abin da ya bari wanda mai gado ke iya gado an tara shi guri ɗaya, dirhamu mana guda 20 su ne ya bari. Dirhami kwabbai ne, sulalla ne na azurfa ƙwara 20 su ne ya bari ga baki ɗaya. Waɗanda wani sai ya ɗauke su ma ya jimƙe su ya miƙa ma almajiri ya ce tafi, su ne ya bari. Duk sahabantakar da ya ma annabi, duk musuluncin da ya yi, dibin ya kai waɗannan sulallan sun ishe shi shari'a a wurin Allah. Ya ce annabi ya ce mu zamo kamar matafiya, abinda za mu tanada a duniya ya kasance kamar guzurin matafiyi. Ya ce yanzu gashi na mallaki waɗannan, ya zan yi ma Allah bayaninsu? Shi ma Abubakar as-Siddiq al-Akbar yana kwance bisa gadon na mutuwa. Mutane suka iske shi, suka ce ya khalifata Rasulillah, shin ba za ka kira likita ba? Ya ce ai na kira likita na. Suka ce to me ya ce? Ya ce to ai abin da ya ce da likita na duba ni sai ce inni fa'alun lima urid, ni mai aikatawa ne ga abin da na so. Ai magana ce yake faɗa musu, yana nufin shi bai da wani likita in ba Allah ba. Fa'alun lima yurid. Ya ce don haka likitan ya ce ku bashi ya yi abin da yake son yi. Yana kallon babu wani abu da ya rage face mutuwa. Abubakar hawaye suka riƙa tararuwa daga idanuwan shi, yana kuka, ya khalifata Rasulillah, me kake ma kuka? Ya ce me yasa ba zai yi kuka ba? Ya ce gane lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ina tare da manzon Allah, mu yi nan mu yi nan tare da manzon Allah. Manzon Allah ya bar duniya, yanzu ya koma zuwa ga Allah, mun samu wasu shekaru bayan wucewar manzon Allah. Ya ce ban san abin da muka aikata cikin waɗannan shekarun ba. Ya ce ina jin tsoron ya zan je in yi ma Allah bayanin rayuwata, ina na ƙarar da ita. Suka ce ya Ababakar, anta saniyas naini, kai fa ne biyu na biyu, biyu mutanen nan biyu, manzon Allah na farko kai ne na biyu. Ƙur'ani ma da ya tashi ya ce Abubakar shine na farko, manzon Allah shine na biyu. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yace ku rabu da ni. Yace ba ku san abin da ake nufi da tsayuwa gaban ubangijin talikai ba. Ya zan yi bayani in yi declaring na asset ina gaban Allah? Kowane kwabo sai na bayanin inda na samo shi. Ya zan yi irin wannan bayanin gaban Allah? Kuma rayuwa ta ya zan yi bayanin yadda na karar da ita? Wanda fa mafi yawanci bacci ɗaya ka raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce rayuwar magabatanmu, ita ce abin da aka san musulmi a kanta. Kadibi Umar al-Faruq, lokacin da aka haɗa gangami na duniya, duniyar Yahudawa ta cika tana son ta ga Umar al-Faruq Amirul Mu'minin. Suna so su ga wani mutum wanda kila ɓangaren jikin shi ma da zinari aka halicce shi. Convoy na dawaki guda nawa ne ke gaban shi? Sa'an nan sulke na yaƙi na zinari guda nawa ne aka sa a cikin convoy ɗin shi? Suna son su ga babban mutum. Sai suka ga mutum ya zo da takalma cikin hamattan shi, rigar shi ta jiƙe, rigar na ai mata faci nan, ai mata faci can, ai mata faci can.
Ya tattako ga bawa bisa raƙumi yana janye da bawa, har Abu Ubaida ya tare shi, ya ce, ya amiral mu'minina, Yahudawan duniya na can sun taru, so suke su gane ka. Idan suka ganka cikin irin wannan suran, aka ga ba za su girmama mu yadda ya kamata ba. Bawan ya sauko sai ka hau, sannan ka jira yanzu a baka ɗinki, a baka alkyabba, a baka menene ka sa, ka fito su ga muruwa ka, su ga ƙimarka. Sai Umar ya girgiza kai ya ce, ya Aba Ubaida, inna kunna qauman azilla. Yace ka sani fa mu mun kasance mutane wulakantacci, fa azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace iza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalna. Yace idan muka je garin neman izza, garin neman girma ga wani abu wanda ba Allah ba, za mu wulaƙanta. Don haka kada mu nemi girma ga kowa sai Allah. Yace ka bar ni in tafi a haka. Wallahi Umar na isa, manyan malaman Yahudu sai suka sunkuye kai, suka ce wallahi wannan shine aka faɗi a cikin littafinmu. Da ya zo cikin riga ta sarakuna da mun san wani sarki ne mai son duniya, amma gashi yana jinye da bawa nai, ashe jani'in jaka suke da bawan. Idan aka haura kuma aka yi mil 10 ana tafiya, sai bawa ya hau, shi Umar ya jido ya ja bawan. In aka yi mil 10, bawan ya jido, Umar ya hau. To ko da aka iso gari, Umar ne ƙasa, bawa ki sama. Kuma Umar ya ce wallahi ba za a hau ba, zan ja shi sai an cika wa'annan milamilan nashi. A haka ta ƙare. To amma yau Yahudun sun lalata tunaninmu, sun koya muna son duniya, sun ɓata rayuwarmu, sun ɗauke mu daga tafarki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun maishe mu ba mu girmama kowa face mai dukiya. La nu'azzimu ahadan illa rabbal mal. Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu ba dukiya ce mu ba. Domin ko gidan shi sai a share kwanakin wata 2 ba a aza tukunya bisa wuta ba, gida Annabi Muhammad. Ran da Annabi Muhammad ya yi wa Fatima, matar shi sai da ta sai da fitilanta wadda take karatun Ƙur'ani da ita, sai da ta saishe ta, sa'an nan ta samu abin da za ta samu cikinta. Ummul mu'minina, mata Annabi Muhammad. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To amma yau sun ɓata tunaninmu, sun ɓata rayuwarmu, ba mu ganin komai face dukiya. In abu bai shafi dukiya ba ma za ka ga mutane suna baya-baya. Idan abu ya shafi dukiya za ka ga mutane suna tattaladuwa. Masallaci ne za a zo ka ga sahu biyu. Ran nan sai wani mai kuɗi ya shiga masallacin, sai ya jawo ƙofa ya rufe ƙofofin masallacin, ya ce duk wanda ke cikin masallaci a bashi 100,000. Gobe mutane na jin labari, ko kowa ake yi har da zubar da jini wajen a cika masallacin. Falalan da Allah ya tanada ga man kama Ramadana imanan wa ihtisaban, falalan da Allah ya tanada mutane ba su da bukatanta. A'a, abin da suke buƙata su shigo masallaci sai cire sa wannan. A'a, kala ɗaya ne za a yi maka, a ɗauka a sa cikin kabari, a kawo itace a sa, a maida a kwaɓa ƙasa a sa haƙi, a maida ƙasa a rufi, shikenan an baka baya. Daga kai sai aikinka. Ga zafin kabari, ga matsan kabari, ga fitina da bala'in da ke cikin kabari, ga maciji da kunamin kabari, maciji mai sanko mai ɗigagga biyu cikin idanun shi na dafi, wanda da zai sare ka bai same ka ba, kana daga nan zuwa Cana ma ƙarshen duniya ya sara bai samu ba. Ya sari iska, dafin da zai bi cikin iskan zai cin maka har canan.
Ka ji cewa babu wani raɗaɗi da zogi wanda ya kai gare shi. Gashi ya naɗa wuyan mutum, sara yake dare da rana. Sannan aƙalla za ka shekara sama ga 50,000 cikin ƙabarin nan. Ga ka kwance, daga kai sai aikinka. Yan uwanka ma suna na an dawo ana tashar holiya. In akwai bikin ɗiyarka wanda an ka ɗage saboda mutuwarka, bayan wata 2 ko 3 an mai da bikin, za a kira makiɗa su yi rawa, dukiyar nan da ka tara a zo a watse ta. Shi kenan kuma an gama da kai, kai daga kai sai aikinka. Don haka Yahudawan za su ɓata mana tunani. Za su yaƙi tunaninmu, za su yaƙi komai namu, za su raba mu da addinin Allah, su maishe mu ba mu tunanin komai sai duniya, wanda duniyar kuma ga musulmin kirki ba bakin komai ba ce. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake faɗa mana almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah Maɗaukakin sarki ce almalu dukiya, wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayati duniya, ƙawa ne kurum na rayuwar duniya. A rayuwar duniya kawai ne suke. Lahira yini ne wanda babu wannan dukiyar. Da ka mutu dukiyar shi kenan ta baka baya, ka bata baya. ‘Ya'yan ka ba su baya, sun baka baya. Yinin kiyama baka son haɗuwa da su. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Baka son ganin ɗanka, bai son ganinka, bai taimakonka, baka taimakon shi. Babu mai sha'ani da wani, kowannen ku sha'anin da ke gaban shi ya ishe shi. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka nagari waɗanda suke masu wanzuwa, khairun inda rabbika, su ne mafi alkhairi a wurin Ubangijinka. Ayyukan nan da ka yi, masallacin nan da ka gina, tafsirin da ka ɗauki nauyi mutane suka saurara suka jiya, littattafan nan da aka buga da dukiyarka mutane suka karanta suka shiryu suka bi tafarkin Allah, ayyukan nan da ka yi nagari su kaɗai ne za su riƙa riskanka a cikin ƙabarinka. Wallahi su ne za ka yi alfahari da su yinin kiyama. Don shi na magabatanmu na farko, kamar yadda muka sani, ba su yi wasa ba. Duk lokacin da suka samu irin wannan fursan ba su wasa. Abubakar ya kasance ma idan an ce a ciyar ya fi kowa bayarwa. Na karanta muna hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah, lokacin da Umar yake Abubakar na tsere min cikin komai, duk aka ce a ciyar Abubakar shine gaba, duk aka ce a ciyar Abubakar shine gaba, yace yau sai na tsere ma Abubakar. Ba raba dukiyar shi biyu yayi ba, ya kawo rabi, yace ya Rasulullahi ga abin da Allah ya bani nan. Manzo Allah ya dibi dukiya ya ga kwannan gidan Umar an raba su biyu, cokulan gidan Umar an raba su biyu, ya kawo rabi. Suturar Umar ya raba ta biyu, ya kawo rabi. Suturar iyali ne da ‘ya'ya ne ya raba biyu, ya kawo rabi. Gidan Umar komai an raba shi biyu, an kawo rabi. Manzo Allah ya ce ya Umaru ma taratta li ahlika. Ya ce to in kai haka mi ka ɗan rage ma iyalinka? Umar ya ce taraktu lahum mislaha ya Rasulallah, na rage musu kwatankwacin abin da na kawo nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karɓa, wannan ya kawo sa'in dabino, wannan ya kawo ƙwarorin dabino, wani hannun shi ma ya jimƙo da dabino ya kawo, bai da abin da zai bayar. Ya yi biɗa, ya yi biɗa saboda yana cikin talauci bai samu ba. Domin wasu su cikin masallaci annabi suke zaune, ba su sana'a komai, jiran kawai suka yi a ce ga jihadi. Sun baro iyayensu, wasu su faɗiyan masu kuɗi ne.
Akwai sahabin da a garin Makka kowa so yake a ce ma yayo kusa gare shi saboda ɗan gidan gata ne. Kuɗi ne ke tafiya, da ka gan shi kaga kuɗi na tafiya gaba da baya. Sai gashi ya musulunta, ya bar dukiyar, ya bar iyayen, ya biyo annabi, ya dawo sutura ma set ɗaya ke gare shi ko ba ta da rufe al'aurar shi. Ya dawo ya yi ni ya kwana ya sake yini bai ci komai ba. Ya dawo masallaci nan ne ɗakin kwanan shi, bai da inda yake kwana. Ya dawo in ana sanyi bai da abin da zai rufe jikin shi. In ana zafi ma yana nan cikin masallaci annabi kwance. In ruwan sama ake yi bai da inda yake kare kanshi, ruwa za su kare bisa kanshi. Amma ya zaɓi ya bi Allah ya bi manzon Allah. To ana haka sai ga Abubakar shi kam sai kwashe dukiya ce gaba ɗaya zube gaban manzon Allah As-Siddiqul Akbar. Manzon Allah ya ce, ya Aba Bakar, ma tarakta li ahlika? Annabi ya dibi dukiya mai tarin yawa, ya ce, ya Abubakar, mi ka rage ma iyalinka in ka ciyar da wannan? Mai Abubakar ya ce? Ya ce, taraktu lahumullaha wa rasulahu. Ya ce, ya manzon Allah, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah sai yi san musu. Ku dubi waɗannan mazaizan, ga sahabai nan wayanda in ana sallah ma faɗuwa suke saboda yunwa. Ana sallah juwa ta ɗauki mutum ta kashe shi ya faɗi saboda tsananin yunwar da yake ji. Babu abinci, ya samu yan ƙwarorin dabino, yana tunanin yadda zai yi ya ci dabinan. Tsutsan dabinon yake yi, yana tsutsan dabinon domin gada ya saurin caye dabino. Ba mamaki da safe dabino ɗaya, da dare dabino ɗaya, kuma sai gobe. Ruwa ma da ƙyar ake samun ruwan da za a sha. Sai da ba Usman ya sai bi'irin Rumata ya bayar da tafi sabilillah, ya ce kowa ya zo ya riƙa ɗiba ruwa yana sha. Amma kuma tare da haka ɗan dabinon nan da zai ci sai ya ƙulle ya iske manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, ga tawa dukiya na iya abin da Allah ya hore mini na ba su wa fi sabilillah. Ka dubi musulmi na ƙwarai waɗanda Yahudu ba su shiga cikin ƙwaƙwalensu suka lalata tunaninsu ba. Ka dubi rayuwarsu. Sannan saboda irin rayuwar da suka yi wadda annabi ya ɗora su a kanta cikin abin da bai kai ƙarni ba, wallahi sai gashi dukkanin daulolin duniya manya-manya, Amerika wannan lokacin, da Ingila wannan lokacin, da Faransa wannan lokacin, da Jamus ta wannan lokacin, da China wannan lokacin, da Rasha wannan lokacin, sai gashi sabon sun yaƙe su sun maishe su bisa musulunci ga baki ɗaya. Wallahi wasu ma da suka ga rundunar musulmin nan, su fa su ci su ƙoshi, an yi tanadin sojoji manya-manya, su ci da safe, su ci da rana, su ci da dare, su ƙoshi. Musulmin nan wallahi wani ya ko uku bai ci ba. Sannan akan hanyar su ta zuwa wajen waɗannan yaƙoƙan, dabino ɗaya ake ba mutum biyu a ce su raba, shine abincinsu na yini. Kanar rajulani yaktasimani tamratan, mutum biyu a ba su dabino ɗaya a ce su raba. Amma kuma su zo da ‘yan takubba waɗanda sun yi tsatsa, waɗancan na da sabbin takubba suna bisa dawaki, wasu na bisa giwaye, su zo su yaƙi na kan giwa, su yaƙi na kan doki, su yaƙi na kan raƙumi, su zo su 3,000 su kashe soja 30,000, su ci gari, su mayar da kowa akan musulunci. Allah ya riƙa ba su nasara. Mu kuma yau mun zama tunkuɓa saboda mun aje karantarwa annabi.
Ga mu biliyan 1.5 zuwa biliyan 2, amma gashi kullum ƙasƙanci sai ƙara lulluɓe mu yake yi, kullum yaƙi sai ƙara cin mu yake yi. Yahudawan kullum sai ƙara yi sama suke yi, mu kuma kullum sai ƙara ƙasƙanta muke yi. Wannan ba wani abu ba ne face sharrin da Iblis ya yi muna. Ya ɗauke mu daga karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗora mu bisa ga karantarwar Yahudu. Ba mu ganin girman komai sai duniya da abin da ke cikinta, ba mu sha'awar komai sai duniya da ƙyale-ƙyalen da ke cikinta, ƙyale-ƙyalen banza waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce nan duniya za su ƙarewa. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle mun sanya abin da yake bisa doron ƙasa zinatan laha, yana ƙawa gare ta. Duk wata ƙawa da ka gani ƙawa ce ta banza. Allah ce domin mu jarabci mutane mu ga shin wane ne daga cikinsu zai fi kyautata aiki, wane ne zai ba duniya da abin da ke cikinta baya, wane ne zai yi aiki irin nasu as-Siddiqul Akbar, irin nasu Umar al-Faruq, irin nasu Usman bin Affan, zaruntaka irin ta su Ali bin Abi Talib, wane ne zai yi aiki irin nasu Talha ibn Ubaidillah. Wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Kuma wallahi za mu sanya abin da yake bisa doron ƙasar nan ya kasance ƙasa abin roshewa, rosasshiya, ƙasassan ƙasa wadda ta roshe, haka za mu sanya duk abin da yake bisa doron ƙasan. Za a wayi gari wani lokaci da Allah zai gwada ma duniyar ta roshe ga baki ɗaya, ta zama kamar babu, ta zama kamar garin su Imru'ul Qais. Wannan lokaci kowa ya koma ga Allah. Rana za ta zo da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu, zai tara mu, yana tsananin fushi. In mulki ne, in dukiya kake ji da ita, zai tambaye ka limanil mulkul yau, gawa mulki yake yau. Daɗa in akwai shugaban ƙasan da ya isa sai ya ce mulki na gare ni. In akwai wani gwamna ko wani basaraki ko wani mai dukiya ko wani wanda Yahudawa suke turowa, domin suna da goyims, mutanen da sun turo su, akwai su manya cikin kowane gari. Duk garin da ka sani na duniya akwai su, aikinsu su taimaka ma Yahudu. Za mu ƙara jin bayani kansu gobe insha Allahu ta'ala. To waɗannan goyims ɗin suna nan dubu kan dubu. Allah zai tambaye su gawa mulki yake. Dada in wani rawani gare ka sai ka ce garan yake. Mutane kowa zai yi tsif, kowa ya sunkuya kai, ana kneel down. Kowace al'umma za ka gane ta jasiya, babu wanda zai ansawa ko tsuntsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lillahi alwahidil qahhar. Ashe yau kun shaida, kun tabbata mulki yana ga Allah makaɗaici wanda yake mabuwayi, wanda mulki ne bai da ƙarshe. Insha Allahu ta'ala yau ma anan za mu kwan, ana gwada mini lokaci. Gobe zai yi da sa kammala wannan bayanin, inda za ka ji asalin ƙullin makircin inda ya fito tun daga United Nations Organization, League of Nations, League of Arab, ƙungiyar NATO, World Health Organization, UNICEF, UNESCO, da waɗannan ƙungiyoyin na human rights. Za.
Za ni ƙara bayani a kansu. Na faɗa muku ba ni bari fa. Kuma ga littafi na insha Allahu ta'ala talakawa al'ummar Annabi Muhammad za su ɗauki nauyin shi insha Allahu ta'ala. Ko da ake kai ga layya, wannan littafin ma ya zama littafi. An buga fatuwan nashi, wanda akwai dargan da sauran bayanan suna cikin fatu, amma dai tun daga nan za ka fahimci me ake kira musulunci. A nan gobe zai amfani da wani ɓangare na shi ai domin in ƙara gwada muku abinda yahudancin yake ciki, domin ku ƙara nisanta shi, wanda ita ce zambiya yau mafi girma daga cikin zambiyoyin shaidan, wadda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa muku abin ga ya ayyuhal ladzina amanu addi abi ga wala tattabi'u khutuwati shaitan, ko ya ayyuhan nas ne ko wala tattabi'u khutuwati shaitan. Waɗannan zambiyoyin na shaitan, to mafi girman zambiya ita ce wannan, ka kiyaye ta. Babu wani motsi da za a yi na addini face sun rubuce. Ire-irenmu da ke fitowa ma suna wannan maganar tuni suna da fayil ɗinsu aje, ana tara musu laifukansu. To mu fayil na wurin Allah shine muke tsoro. Fayil na duniya in mun tara laifi ya fi yawan mutanen duniya. In ni ɗan adam muka wa ba Allah ba, alhamdulillah. Abinda muke fata in mu mutu ma bisa gadonmu, in kashe mu an kai, mun fi son a kashe mu ɗin, amma dai ya zan yinin kiyama mu tashi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In mun samu haka shikenan. Shekara nawa ne za ka yi a duniyan ma ko Allah ya ƙyale ka? Ɗebe waɗanda ke gare ka, nawa suka rage maka? Ya Allah ya ƙyale ka ma, nawa za ka yi cikin jin daɗi, nawa za ka yi cikin tsufa? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.